Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa, inda take zaƙulo muku wasu shahararrun mutane kuma jagorori a cikin al'umma. A yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa kasuwar Rimi Ultra Modern Market. A daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake gudanar muku da wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Kamar yadda abokin aiki na ya gaya muku, insha Allahu ni zan jagoranci akalar wannan shiri. Sunana Sakina Aminu Kabara daga wannan kafar gidan talabijin. A yau cikin yardar Allah a cikin shirinmu, wannan shiri ya kawo wa kasuwar Rimi ziyara. Za mu tattauna ne da watan mai neman takara shugabancin wannan ƙungiya idan Allah ya amince, wanda suna sa rai insha Allah za su gudanar da zaɓen shugabancin wannan ƙungiya ta wannan kasuwa mai albarka 15 ga watan Agusta. Kasancewar a kasuwa kuma kowa ya san kasuwa guri ne na hada-hadar arziki, to shi ciyaman wanda zai tsaya wannan takarar wannan shugabanci, watan Hamisu Nasiru Mai Mai. To saboda hada-hada da muka je muka tarar da shi yana gudanarwa, yanzu da akwai sakataren wannan ƙungiya, wato Alhaji Mustapha Ibrahim Sharaɗa. Mune maka barka da zuwa da lale marhaban da zuwa wannan cikin shiri namu mai albarka. A yi wa mai sauraro sallama a cikin gudanar da wannan shiri da za mu fara insha Allahu yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kafin mu shiga cikin gudanar da wannan shiri gadan-gadan, za mu so mu ji cikakken suna da kuma ɗan taƙaitaccen tarihinka. An shigo gwagwarmaya ta neman shugabancin wannan ƙungiya taku mai albarka, wato Ultramodern Market Association da take nan Shahuci zuwa Rimi. Za mu so mu ji taƙaitaccen wannan tarihi da har Allah ya sa aka zo kuma ake neman wannan shugabanci.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha Ibrahim Sharda. A taƙaice an haife ni a unguwar Sharda, Kano Municipal. Na yi makarantar firamare a nan Sharda Salanta Primary School. Daga baya na yi secondary school a GSS Warure Gwale. Daga bisani na koma makarantar Aminu Kano College of Education Legal. Na yi karatun NCE da na karanta Geography English. Daga bayan nan na koma FC Kano, na yi karatuna na digiri na farko a nan, inda na karanta BH English Language. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
To ka faɗi tarihinka duk, an nemi ilimi tun daga firamare. To ba mu ji kuma babban ilimin ba.
To, babban ilimi shine Yawwa.
Ilimi na Muhammadiyya shine gaba da komai.
Babban ilimi na Muhammadiyya, alhamdulillah, na yi karatun Alƙur'ani don har na sauke Alƙur'ani, domin nan gidanmu ma makaranta ce ta Islamiyya Sharaɗa Fegin Sunusi. To na yi nan kuma na yi samu saukar Alƙur'ani a 2006 a makarantar Gadanya Hidayatul Hifzul Qur'an Sharaɗa.
To ba a karanta wasu littattafai?
Wannan shine. Na karanta littattafai masu tarin yawa gaskiya.
Eh, kamar wanne da
Wasu sai dai ban ƙarisa ba, wasu na fara su, wasu har yanzu ma dai ina yi, tunda yanzu ina zuwa ɗalibi ne ni na ilimi. Na karanta Bulugul Maram, na karanta Riyadus Salihin, na karanta Umdatul Ahkam, na karanta Nurul Yaqin da dai sauran littattafai da yawa wanda na ɗan kakkaranta su na addini gaskiya.
Masha Allah. To
Banda su alari, ƙawa'idi, irin su arba'una hadis wanda dama tun kana yaro ma ka gama karance su. To alhamdulillah duk mun yi wannan karatun insha Allahu.
Me ya baka sha'awa kuma aka faɗo cikin kasuwa?
So duk dai wanda yake ɗan garin Kano ne ya sani babu abin da yake motsawa a Kano sama da kasuwanci. Saboda ita Kano cibiya ce ta kasuwanci, dole in ka tashi a gidanku ba za ka rasa wanda yake kasuwa ba. To kuma tun ina ƙarami, kusan tun ina junior secondary school ni na fara zuwa kasuwa. Dan a haka ina makarantar ina zuwa kasuwa, haka haka har Allah ya sa aka je wa'incan matakan.
Kamar wace kasuwa ka fara zuwa?
Wannan kasuwar da ita na fara, Rimi bakin asibitin Murtala.
Me kuma ka fara siyarwa?
Na fara harkar sai da kayayyaki na ƙunshi da sauransu da kayayyaki irin na mata.
To yanzu kuma me kake siyarwa?
To har yanzu ina nan ina sayar da kayayyakin mata, kayan Islamic chemist da sauransu.
To yanzu wannan ƙungiya da kuke neman Shugabanci, ku jagoranci wannan ƙungiya. Yanzu an shekara kamar nawa da kafa wannan ƙungiya?
To, a taƙaice dai wannan ƙungiya ta daɗe. Don gaskiya tun kafin a ce ma an yi wannan, duk kasuwa tana ɗauke da shugabanci. Wannan ƙungiyar dai assasa ta gaskiya mu mun daɗe a ciki muna fafutukarta tun lokacin da mai girma gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya rushe nan wajen. Saboda haka idan muka tashi za mu kai koke na al'umma. Idan mutum ɗaya ne na je a gwamnatance ba za a ji kokena ba. Dole sai dai a ƙungiyance. To daga wannan lokacin muka kafa ainihin ita ƙungiya. Tun a lokacin ma ina ga an bani riƙon ƙwarya na sakatare na wannan ƙungiya. Har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa muka dinga bin gwamnati wajen ya za a yi mu samu makomar ƙananun 'yan kasuwa, tunda gwamnati ce wadda take da son a yi kasuwanci. Saboda haka hakan dai har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hakan mu bata cimma ruwa ba. Gwamnati a wannan lokacin bata duba mu ba, har aka zo duba da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yake zo ya karɓi gwamna. Muka zo dai muka ci gaba dai da tafiya, muna ta ƙoƙarin yadda za a yi a samarwa su wannan ƙananan 'yan kasuwa makoma a wajen. Lokacin Ganduje ya zo ya rushe wajen nan, ya zo ya sake gina shi, ya kasance aka yi shaguna, wajen ya zama dai cikakkiyar kasuwa. To har lokacin muna ta fafutukar yadda za a nemar wannan ƙananun 'yan kasuwa makoma a wajen. To Allah dai bai sa ba har aka zo wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnati wadda muke ganin mai adalci ce, gwamnati wadda muke ganin kullum koken talaka dama take so, gwamnati wadda kullum burinta ya za a yi na ƙasa ya zo ta taimake shi.
Eh, to idan na fuskance ka, ita wannan kasuwa taku an ce Rimi Market, wannan ma Rimi, can ma Rimi ce, ya shugabancin ita ko kuma duk gabaki ɗaya kuna shugabancin ita?
To Ba gaba ɗaya ba ne gaskiya.
Ku taku daga ina ta faro kenan?
Yawwa, to daga can haka Jambulo ta fara. Sannan kika tsallaka nan titin mu wajen Unity Bank ɗin, abin da ya yi sama akwai Rimaye.
Eh, Rima.
Su ma yawwa ƙungiya ce mai zaman kansu. Saboda haka mu kuma daga nan tsallaken cikin tasha haka sai muka sa mata Shahuci Modern Ultra Market. Kin ga shi ne, amma saboda Rimin ta zama ita ce fitacciya, dole sai ka jona da Rimin sannan Shahucin za ta samu shiga, duk da nan tsohon waje ne, an daɗe ana gudanar da harkar kasuwanci a wajen tunda tsohuwar tasha ce.
Kamar me da me da me aka fi saida a kasuwan nan?
To, a kasuwa ce wadda take ta tara duk mutane daban-daban, kuma kasuwancinta yana da yawa. Ƙananun 'yan kasuwa kusan duk a nan suke, don kaf jihar Kano ina ga babu inda ya kai wannan kasuwar tamu tara ƙananun 'yan kasuwa masu ƙananun jari. Saboda in kika bi daga titin nan abin da ya ci, za ki ga duk ƙananun 'yan kasuwa ne wanda jarin su bai wuce 100,000, 50,000 ba, kuma aka suke taimakon iyayensu suke yin abin da ya kamata. Saboda haka abin da ya fi tafiya shine akwai harkar kayan man ƙuli da manja wanda shi ciyaman ɗin nawa yake kai. Za ki tarda Yawwa, eh, harkar man ƙuli da zaki ga kuma harka ce wadda ita kullum ta kullum ce.
Oh, shi ciyaman ɗin naka harkar man ƙuli
Ita babu wai season. Kullum, saboda kullum sai an ci abinci a gida. Kin ga to haka harkar kayan miya, su barkono, su ɗanyen kayan miya da sauransu, su daddawa da kuka.
Na ga har da daddawa da kuka, su barkono.
At least dai ɗan Kano ka zo nan da insha Allahu Rabbi da zummar siyayyar kasuwar Rimi bakin asibiti Ultramodern Market, babu wani abu wanda zaka zo nema ikon Allah ka rasa shi.
A ce babu. To yanzu Yanzu meye manufofin wannan ƙungiya idan Allah ya baku wannan jagoranci?
Insha Allahu Rabbi ka sauka zaka same shi. To gaskiya manufofinmu suna da tarin yawa.
To sai a ɗan tsakuro mana.
Wanda in nan cewa ne zan kwana ina gaya miki manufofinmu ma, ke kanki sai kin ce na ishe ki da surutu. To amma kaɗan daga cikin manufofinmu shine ya za a yi a taimaki mara ƙarfi, ya za a yi a daƙile faɗace-faɗace da rigingimu na daba, ya za a yi a samarwa da ƙananun 'yan kasuwa jari, ya za a yi wa'innan wanda suke ba su da jarin a taimake su a ba su jari.
To kamar ya za ku bi waɗanda ba su da jarin nan a ba su jari? Akwai wani shiri da za ku yi ne ko kuma kuke yi kuke taimakawa ƙanana? Ko rance kuke ba su ko kaya kuke ba su, mutum ya je ya siyar, in ya siyar ya dawo muku da uwar kuɗi, shi kuma ya ɗan jalauta wannan ƴan riba tashi da amana?
Yau to Kamar yadda kika faɗa ɗin, shi duk babban ɗan kasuwa yana tafiya ne da ƙaramin ɗan kasuwa. Saboda babban ɗan kasuwa alfaharinsa ƙaramin ɗan kasuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ƙaramin ɗan kasuwa shi yake siyan kaya a hannunsa. To kuma duk lokacin da kake kasuwanci da ƙaramin ɗan kasuwa ya samu matsala, Ai kana iya ɗaukan kayan bashi ma ka bashi. A haka har ku warware. Yana biyan ka da kaɗan kaɗan har ya biya ka. Wani ma in aka kai gaɓar da ma ka ga ka tausaya mai, kana iya ban mai cewa kawai to ya je wannan bashin da kake ban mai an yafe. Saboda haka kin ga wannan abu ne wanda yake yana da kyau, kuma muna daƙile irin rigingimu na tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa.
Kamar yin wani irin rigingimu ake tsakanin?
Yauwa, kamar yau akwai rigima ta bashi. Misali yanzu ina bin ka bashi, na yi na yi ka biya ka ƙi, kawai sai in je in yi ƙarar ka police station. Ƙarshe sai ki ji mutum a kotu. Wani ma in ba an kai ba sai ki ji shi a prison saboda bashi. To muna daƙile irin wannan. Idan ka zo a matsayinka na ƙaramin ɗan kasuwa, babba yana bin ka bashi, sai mu yi muku sulhu. Wanda kusan akwai zaure ma da muka ƙirƙira, zauren sulhu, wanda kuma a yanzu shi wannan zauren sulhun namu yana nan, za mu fakaɗa shi, mu bankaɗo shi, mu ƙara mai ƙarfi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aron wannan kujera.
Shi zauren sulhun shi ma na wucin gadi ne ko
Ta inda zauren sulhu za mu yi standard wanda ba na wucin gadi ba ne, mun yi shi ne kawai mu 'yan kasuwa domin taimakawa junanmu.
Kun sa wasu manyan dattawa ne?
Da manyan dattawa da masu kuɗi wanda suke da ɗan ƙarfi a ciki domin taimakawa marasa shi. Domin kuma magance da kuma sulhunta rigima tsakaninka da wani. In aka zo, maimakon a ce sai ka kai shi police station, sai aka kawo shi ƙara zauren. In aka zo aka zauna, sai a yi muku maslaha, sai a ce to da yaya, a duba yanayin jarinka, ya yiwu cewa nawa za ka dinga bashi duk sati ko duk kwana 3 ko duk kwana 2 har ka gama biyan sa.
Wato dai idan na kamar da tsarin da akwai alƙalin kasuwa, ko kuma sai kuka yi zauren sulhu ko?
Yawwa, to ai a cikin wannan zauren sulhun namu shine kamar alƙalin kasuwa, kuma wannan chairman ɗin namu kusan shine yake jagorantar wannan. Dan in irin wannan rigima ce ma ta ƙananun kuɗi ma, wallahi aljihunsa yake cirewa kawai ya biya, ya ce kawai a bar magana, kai ka yafe mai ragowar ga kaza, ni na ba da gudunmawa.
Yanzu kamar kuna da ƙananan 'yan kasuwa sun kai nawa?
Gaskiya aƙalla ba ƙasar ba ƙananan 'yan kasuwa da muke da su wanda suka zagaye kasuwan
Tun daga na kasuwa tana farawa ne ina ga tun daga wajen makarantar Malam Hadi.
daga cikin Yes, makarantar Baban Ladi.
Yawa.
Kin ga har nan zuwa ƙofar gidan marigayi Ado Ɗan Dawaki. Har can 'yan robobin nan gaba ɗaya, ga nan 'yan gamada.
Eh, da 'yan robobin nan. Ga kuma nan asibiti, ga 'yan gamadan, ga cikin nan cikin tasha.
Yawwa, ga nan asibiti. Ga nan ciki kin ga dai to.
Ga wannan block ɗin nan.
Block ɗin nan gaba ɗaya kin ga dai mutane, ga masu barukan nan na nan da masu tebura na jikin can. Kin ga yanzu aƙalla ba a aka ce za a samu mutum 5,000 ko 3,000 haka at least ba za a rasa su ba.
Eh, wato yanzu kana zaton za kun kai kamar ko dubu uku.
Eh, yadda aka faɗa za ma mu fi.
Kuma kana sa rai cewa duk za su zo su kaɗa muku ƙuri'a.
Za mu fi. To ita yanayi ne na zaɓe. Shi kin san zaɓe na duk gari ma ba lalle ne a ce kowa ya fita ya yi shi ba.
Kowa da
Amma dai insha Allah rabbi muna sa ran za a samu wani kaso daga ciki wanda za su zo su yi wannan zaɓen.
Me babbar manufar ku tashin farko idan Allah ya sa aka yi dace aka samu wannan muƙami?
Babban manufarmu
Saboda ana za ka ga ɗan takara da na siyasa, za ka ga in yana yaƙin neman zaɓe, duk inda zai je zai yi ƙasa da kansa ya ce za mu yi muku abu kaza, za mu yi muku abu kaza. To kuma idan aka samu kujerar, ba ma fata gabaki ɗaya da ku na kasuwa da shuwagabanni na ƙasa, tun daga matakin ma mai unguwa in aka ce shugaba shugaba ne har zuwa shugaban ƙasa. Mune muku fatan alheri cewa idan an samu kujerun nan, cewar a dubi na ƙasa, musamman wanda suka cicciɓa, saboda ana kukan za a cicciɓa mota idan ta tashi kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa sai ta buɗe mutane da hayaƙi. To dai ba ma fata, Allah ya kiyaye da ku ɗin da shi babban zaɓe.
Eh, kamar yadda kika faɗa, a mota ta bule da hayaƙi ko irin na 'yan siyasa. To gaskiya mu ba haka muke ba, kuma yanayi na kasuwa ma ai ba zai yiwu a ce yanzu ina kasuwa kawai dan na ci muƙami na koma gida na kwanta, ko kuma abin da zan samu a kasuwa ya sa na ƙi zuwa na taimaki waɗannan mutanen wanda suka yi min wahala. Tun yanzu kafin mu ci gwamnati muna da wannan fatan da ambition ɗin a ranmu, wanda kuma wasu suna gani muna fitar da shi. Tunda ko yanzu Allah ya sani za ki gani shi kansa chairman an kika je ƙasansa, aƙalla ba ƙasar ba yana da yara wanda sun fi guda 20 a shagunansa wanda suke gudanar da kasuwanci, kuma duk dan ya taimake su ne.
Yana ba su salary ne ko kullum ake
Yana yana ba su kullum, yana sallamar su. Tunda kin ga ita kasuwa ai ba ta salary ba ce, sai shekara an yi lissafi ake sallama. Amma dai zai kasance kullum za a sallami mutum. Idan kika ɗauke ni, ni kaina akwai yara kusan guda biyu ko uku wanda suke ƙarƙashina a shagona, wanda kullum ta Allah aka tashi zan sallame su, kuma kusan biyu ma suna da iyali, ɗaya ne ba shi da iyali a ciki.
A shagon
To kuma kullum aka zo Aka tashi zan taimake su, zan sallame su.
To yanzu Yanzu na kai ne sakatare wanda kuma ka wakilci ciyama. Kamar sauran mukamai, da wanne da wanne wannan ƙungiya take kuke nema?
To, aƙalla ba ƙasar ba dai kujeru, ana neman kujeru kusan guda 10 zuwa 15 ma.
Kujeru.
Tunda in na ce zan buɗe su suna da yawa, amma dai duk wanda yake cikin ƙungiya ya sani akwai su social welfare, PRO 1, PRO 2, kusan har PRO 3 ma za mu yi. Saboda amfanin PRO 3, kukan ƙungiyar muke so idan mun yi ya yi amo gwamnati ta dinga ji. Tunda gwamnatin mai jin tausayi ce, mai kuma son koken na ƙasa ce. Mun tabbatar kuma mun yi imani cewa ko yanzu muka kafa wannan gwamnati, mai girma gwamna zai tallafi 'ya'yanta, zai kuma taimaka waɗannan ƙananun 'yan kasuwa wanda ba su da jari.
Kun taɓa kai wa shi mai girma gwamna ziyara ne?
Insha Allahu Eh to, gaskiya ba mu kai mai batun da kin ga yanzu mu muke ta fafutukar ya za a yi a kafa ƙungiyar mai ƙarfin da har za ta kai ga gwamnatin ta san da ita. Shi sa muka ɗauko wa'incan matakan don gwamnati ta san da ita ɗin.
Daman kun riga kun mata rijista?
Eh, tunda yanzu ake ta ƙoƙarin ya za a mata rijista da gwamnatin. Already tana da rijista tunda local government ta san ta, local government tana iya naɗa a shugabancin ta ma. To amma yanzu ya za mu buɗa ta ta je har ta kai ga gwamnati, tunda koke ne na mutane sama da mutum 5,000. Kin ga ya kamata a ce gwamnati ta san da wannan koken. Saboda haka shi sa da fatan Allah ya sa muka samu wannan nasara, za mu haɗa ita wannan ƙungiya da gwamnati domin tallafawa waɗannan 'yan kasuwa na ƙasa. Saboda especially kika ɗauka daga ɓangaren nan ma da nake gaya miki, akwai mata waɗanda zawarawa ne, wasu wanda suke sana'a sun fi mutum 1,000 a kasuwan. Suna nan, wasu za ki ga suna sayar da daddawa, wasu kayan miya za su je ƙauye su saro su zo nan su siyar kuma su ci abincinsu su tashi.
To daga ƙarshe
Kuma a cikin tafiyar akwai
Akwai mata a tafiya wannan shugabanci naku ne ko?
Eh.
Kamar wane matsayi?
Akwai kamar woman leader, ita ce wadda muka yi kamar shugaban mata. Muna nan muna ta gyare-gyare akan shigar da ita cikin tsarin, shigar da mata sosai, saboda akwai mata a cikin tsarin tafiyar, saboda su ma a dinga jin kokensu. Tunda kasuwar ba iya ta maza zalla ba ce, muna buƙatar su ma mata a dinga jin kokensu. Yawwa, akwai Yawwa.
Batun tsaro da tsaftar muhalli kuma. Saboda kasuwar gaskiya akwai buƙatar cewar ta samu tsafta.
Eh, ta na muhalli ba.
Tsafta.
Wanda duk sati, kamar duk ƙarshen wata, ana sanitation na ranar Juma'a, ya kasance ita ma ana mata sanitation.
Kuna da irin ma'aikata wanda suke share kasuwanni?
Akwai ma'aikata wanda suke share kasuwa kullum, ana biyan su.
Kamar nawa kuke ɗan ba su na
To, a yadda ake biyan su, kowane mai shago ₦50 yake biya kullum.
Kuma wannan 50 ɗin kuna haɗa tana kaiwa nawa?
Mu Babu, kawai iya su ma'aikatan. Kin ga akwai ɓangaren masu gadi, akwai ɓangaren security na kasuwa, akwai kuma ɓangaren masu sanitation na kasuwa.
Akwai waɗanda suke kwana a cikin kasuwa?
Akwai masu kwana sosai suke gadin dukiyoyin mutane.
To kun yi tsarin samar da banɗaki da ɗakuna domin ko da baƙi za su iya zuwa.
Akwai gidajen wanka kuma muna fatan samar da Eh, akwai gidajen wanka kusa da
Yanayi ya kawo wanda kamar misali mutum zai iya tahowa kamar daga Gombe ko Jalingo izo kuma ba shi da wani ɗan uwa a nan, ko akwai yanayin da ku shugaban kasuwa zai iya tafiya da mutum gidansa, ko kuma akwai wani guri da kuka bayar za a samar da security cikin mutuntaka, tunda kasuwa maza da mata ne.
wani garin Eh, duk muna da kwastomomi, duk muna da su.
Ko ba haka ba, akwai mata 'yan kasuwa da za ka ga sun taho daga Gomben nan, daga su Jalingo, su Bauchi, ko ba haka ba? Kuma za a ga mutum bai da inda zai masauki.
Inda zai kwana.
Za ku yi wani tsari ne?
Eh, muna da shiri na yin tsarin irin wannan abubuwan in Allah ya ba mu dama a cikin wannan kasuwa.
Kuna da shi? Yadda za a samar da gurin muhalli mai kyau cikin mutuntaka, cewar mutum da akwai security ba a fatan matsala.
Tsare-tsare da abubuwan da muka ɗauko za mu samar da shi mai kyau, insha Allahu. Eh, shi sa nake gaya miki, na ce miki har chief of security a cikin mukaman da muka ayyana, in Allah ya ba mu gwamnatin, za mu yi har chief of security mun tsara da mutanen da za mu yi domin magance irin wasu abubuwa wanda suke faruwa wanda faɗarsu ba daɗi. Kowa ya san nan haka ya ɗan
Ina batun tsakaninku da hukumar 'yan sanda, suna kawo muku wani tallafi na tsaro?
Eh, sosai da 100%.
Kuna da alaƙa da su?
Muna da alaƙa, domin ko yanzu ciyaman ɗin mu wani abu ya faru, kai tsaye ciyaman yana kiran DPO na Mandawari ko Wambai ko kuma area command ya ce to ga matsala ta kaza, ya kamata a kawo wa mutanen da suke wajen nan ɗauki.
Da akwai kyakkyawar alaƙa.
Akwai alaƙa sosai, kuma mu ba abin da za mu ce da ɓangaren 'yan sandan nan ma sai dai godiya, Allah ya saka musu da alkhairi saboda yadda suke ba da gudunmawa a wajen nan. Ko yanzu nan da muke wannan maganar, idan kika je ƙasan gadon nan zaki tarar da motar su guda ɗaya. A nan za su wuni tun safen suka zo sai dare suke barin wajen.
To yanzu me wannan ɗinka da 'yan dangwale?
Da saƙona shine su mabiya su sani cewa shugabanci yana buƙatar jajirtacce, nagartacce, wanda kuma insha Allahu rabbi mu mun san mun cika wannan criteria.
Kuma muna fatan in suka zaɓe mu sun ji manufofinmu, kuma in Allah da wannan manufofin ɗaya bayan ɗaya za mu dinga amsa kira.